Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gashin girar shi a tsaitsaye yake, gashin idanun shi kuwa idan ya lumshe idanun shi sai ya sauka a kan fuskar shi. Tsabar tsayinsu, hancin shi ya daidaita a kan fuskar shi. Tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Miƙewa dukkaninsu suka yi domin kayan jikin shi kawai za ka kalla ka tabbatar cewa sarki ne sukutun da guda. Fudail da Darakshan su ne suke take mishi baya. Dukkan manyan mutanen fadar sai da suka miƙe, a hankali ya ƙarasa inda aka ware mishi kujerar shi. Fudail ya isa gurin kujerar ya tsaya tare da dubawa, sannan ya ja shi baya. Aman ya zauna kafin kowa ya zauna, tunda ya zauna bai ɗago kanshi ya kalli kowa ba. Haka zalika bai ce komai ba. Darakshan da Fudail zuciyarsu cike take da farin ciki za su ji muryar shi. Tsawon shekarun da suka yi a tare bai taɓa musu magana ba. Tunda ya zauna yake wasa da zoben hannun shi kamar yadda yake cikin ƙaramin yatsan shi. Yanzun dai kin haƙura. Duk da haka za mu iya cewa za a rantsar da shi nan da kwanaki. Sannan mu gwamnonin nahiyar baki ɗaya za mu turo yaranmu nan da shekara mai zuwa domin halartar bukukuwan murnar cika shekara ɗaya a kujerar mulkin shi, tare da zaɓar matan da zai rayu da su. Me kuka gani a kan hakan? Ƙura mishi ido suka yi ganin yadda fuskar shi take nuna bai yi na'am da abin da suke buƙata ba. Ya sa suka kuma cewa mun baka nan da wata 3. Bayan haka, bayan baka sarautar. Dunƙule hannu ya yi tare da kallon mai maganar. Sunkuyar da kai Mir Umdatu Daula ya yi. Afwan Sultan Mehra. Ya faɗa, kallon sa ya sannan ya miƙe tare da barinsa a gurin. Suna kiran shi da Mehran kasancewar shi ne Aman na biyu da ya amshi masarautar kuma sarkinsu na gaba. Tun da ya fita Sultana Hoyam ta miƙe tare da cewa na ba wa namiji mulki kamar yadda kuke buƙata. Saura me? Saura ki zare hannunki a cikin mulkin shi, idan kika bar shi ya mulkin shi cikin nutsuwa za ki samu kwanciyar hankali. Idan kuma kika shiga cikin wannan lamarin za mu yi wasan zub da jinin al'umma wanda hakan kuma zai iya kawo juyin juya hali a daular Abbasid. Ya faɗa cikin izza da mulki. Murmushi ta sannan ta ce Mirrahil ne kake gaya wa magana kai tsaye? Na gaya miki magana ne a matsayin namiji wanda yake da ƙarfin al'umma a ƙasa da shi, Hoyam. Wani irin kallo take mishi tare da gyaɗa kanta irin za mu haɗu nan gaba. Murmushin da ba za ka iya fahimtar na mene ba ta saki tare da gyaɗa kanta. Har ta nufa hanyar cikin gidan shi. A hankali take takawa kasancewar gidan ya ɗauki shiru ba ka jin ko motsin rai. Abin da ya faru tsakaninsu da Aman yake kuma dawo mata a rai lokacin da ta zo mishi da batun ya amshi mulkin shi. Tunda ta fara magana yake wasa da wata kofin da ya wanda ya haɗu da karo mai haɗe da ɗanyen azurfa. Mat. Ƙasƙantar da kanta ta cikin sanyin murya da rarrashi tare da kalamai masu laushi da taushi mai haɗe da tsantsar siyasa da hikima. Ta ce mishi, Mehran, yau ga ni gare ka da ƙoƙon barata a kan wannan zaman da kake yi ya isa haka. Ɗago kai ta yi tana kallon shi sannan ta sunkuyar tare da cewa Mehran, duk duniya ba ni da gatan da ya wuce kai. Mehran, daular Abbasid sun ɗauke min ubana, sun ɗauke min uwata. Mehran, ga mahaifiyarka tana zub da ƙwalla tare da neman ka amshi mulkinka domin na fara fuskantar juyin juya halin danginka. Matse kofin ya yi sai da ƙarfen azurfar da suka sha jini da suka shiga jikinsa, jini na ɗiga daga hannun shi. Ya kafe ta da idanun shi masu kama da na mashaya har wani hazo-hazo suke. Idanun ya buɗe su kuwa wani irin ƙyalli suke tare da tara ruwa. Ƙwayar idanun shi kuwa ɗauke take da wata irin ruwan zinare ko zaiba ce za a ce. Tsakiyar idanun kuwa ɗigon ruwan toka ce mai shegen kyau. Matuƙar zai ƙura maka idanu, kaifin idanun shi sai ya saka ka sunkuyar da kanka. A sanyaye ta ƙasa da kanta. Baya jin zai mata magana don haka ya ɗauke kanshi tare da wasa da jinin da yake ɗiga a hannun shi. Mehran, sun ci mutunci na sun wulaƙanta ni, yanzu kuma suna ƙoƙarin ƙwace mulkinka da ƙarfi.
Idan suka samu nasarar haka, tozarta ni za su yi. Mehran. Ɗago zafafan idanun shi ya zuba mata su, fuskar shi babu alamar wasa ko sauƙi a kan shi. Ɗauke kai ya yi tare da mata alamar ta yi tafiyar ta kawai. Miƙewa ta yi a hankali ta tako gaban shi tare da kama hannun shi ta sumbata. Allah ya yi maka tsawon rai da albarka. Ya ba mu ikon riƙe mulkin ƙasar nan a tare. Kai hannunta ta yi kan shi, lumshe idanun shi. Abin da ya rasa kenan. Shekaru masu yawa yau ga shi ya same shi, duk da baya son magana. Sai dai Allah ya yi mishi wani irin ɗabi'a. Shi mutum ne mai mugun buƙatar kulawa. Ko yaya ka nuna kulawarka a kan shi, to bai da damuwa, zai iya zama da kai. Shi ma zama na kurame har sun saba da halin shi na rashin magana da shiga sabgar kowa. Sai dai yana da mugun ɗabi'ar da ya kasa rabuwa da shi. Ba komai ba ne sai idan dare yana shan barasa, idan ya sha haka zai kwana a duk inda ya hantsila. Sai dai Darakshan da Fidel su kinkime shi zuwa makwancin shi. A hankali ya zare hannunta a kan shi tare da kallon ƙofar, babu musu ta juya ta fita. Sunkuyar da kai ya yi sannan a ranshi yake cewa, bayan shekaru da dama yau zan fara fita waje. Ya faɗa yana mai juya al'amarin, a hankali ya taɓa wata ƙarfe, take ƙarar ya cika falon, ko minti 2 ba a yi ba Fudel da Darakshan suka shigo. Kallon ɗakin shi da sauri Darakshan ya wuce, shi kuma Fudel ya nufi waje can, sai ga su tare da wani tsoho. Yana zuwa ya fara kunce kayan hannun shi. A hankali ya ciro kayan aikin shi. Cire kwalbar ƙarin ya yi tare da wanke ciwon, sannan ya saka mishi magani. Kafin ya miƙe tare da cewa, Sultan, Allah ya baka lafiya. Sultan, Allah ya baka lafiya. Allah? Ya tambayi kanshi, a iya sanin shi bai taɓa jin wannan kalmar ba sai a bakin tsohon likitan masarautar. Watsar da abin ya yi tare da kallon su Rakshan ya sannan ya miƙe, ɗakin shi ya nufa. A hankali ya shiga banɗaki, wata ƙaton kwarmin wanka ya gani cike da ruwan zafi wanda aka zuba mishi turarurruka. A hankali ya shiga tare da zama, bayan ya cire kayan shi, ɗaura kanshi inda ake tanada wani matashin kai mai laushi. A hankali yake buɗe jikin shi, ruwan na ratsa shi, ya jima yana jin ɗumin ruwan tare da jin aman kalaman mahaifiyar shi. Sultana, dole Sultan Aman zai buƙaci bayi mata masu rawa, masu kula da saka mishi kaya, haɗa mishi ruwan wanka, in ji Narmin. Cike da jin zafin abin da ya faru, kallon shi ta yi sannan ta daidaita nutsuwarta ta ce, bayin da za a kawo daga Oman za su zo daidai lokacin da ake bikin naɗin sarautar shi. Sai mu zaɓa mishi wanda muka ga sun dace da zama a sashinsa. Kuma kin ga komai zai zo miki da sauƙi. Ƙurawa Narmin idanu ta yi, ba daidai ba ne domin ai kowa ya san Afrad ya ba da ƙanwar shi. Bayin da za ta zo da su za su tashi a matsayin namu ne. Rashin kunyar da ya min, ƙanwar shi za ta fuskance shi. Dan sai na tozarta ta, na wulaƙanta ta. Abu ɗaya nake so, kar a yarda Sultan ya ji wannan ƙazamin labarin. Gyaɗa mata kai tai sannan ta ce mata, an gama ya shugabata. Idan kin fita ki kira min Kabir, in ji Sultana. Bayan fitar Narmin sai ga Kabir ya shigo, kallon juna suka yi sannan ya gaida ita. Ka san inda Halima take? A'a Sultana, sai dai na saka a miki cigiyarta. Alamar ya tafi ta yi mishi, ai kuwa da sauri ya bar ɗakin mu. Akwai abin da Halima ta sani wanda ya ja Sultana koranta. Tabbas sai inda ƙarfina ya ƙare, domin sai na nemo ta a faɗin duniyar nan. Oman. Yau kwana 4 kenan da zuwan mu, ina zaune aka kira ni, a hankali ya miƙe tare da saka takalma na na fice. Ina bin bayan wacce ta zo kira na, wani ƙaton fili ne yana tsaye riƙe da takobi yana ƙara ba wa wasu horo. Tsaki na a hankali, idanuna ya sauka kan wata 'yar ƙaramar wuƙa mai kyau ta cin tufa, ɗauka ne a hankali na bi ta bayan wasu ganye masu tsayi. Ina isa inda yake na wurga mishi wuƙar kamar wanda yake ganina. Kaucewa ya yi, wuƙar ta samu ɗaya daga cikin mutanen da suke ɗaukar horon yaƙi. A tsorace na yi baya zan gudu, ji na yi an damƙe ni. Fito da ni aka yi tare da wurga ni gaban shi, sai lokacin na lura. Ashe su uku ne, Zur da Nawaz. Wuƙar ma 'yar banza Zur ta samu. Takowa ya yi gabana ya zauna, duban ƙasa ne tare da watsa mishi zan gudu. Ɗiban ƙasa ne tare da watsa mishi zan gudu, ya damƙi hannuna tare da riƙe wuyana. Ya zuba min ido. Jikina ne ya mutu, na yi ƙasa da kaina, a hankali na fara ƙoƙarin ƙwace kaina.
Watsawa su da Nawas suka yi, ƙura min ido ya yi cikin jin daɗi. Watsewa su da Nawas suka yi, ƙura min ido ya yi cikin jin daɗi. Har yanzu kin kasa ƙwatar kanki. Da kin kashe ni za ki iya tafiya ko yanzu. Tashi ne da sauri na ɗauki wuƙar. Dariya ya yi sannan ya ce min, amma da alamu yarinta yana damun ki, maza zo nan. Kasa motsi na ina kallon shi yadda yake dariya. A hankali na sulale ƙasa na zauna, sai a lokacin na samu damar zub da ƙwalla. Tashi, ba zan tashi ba. Miƙewa ya tare da ɗaukar wuƙar ya iso gabana, zama ya muna kallon juna. Ya ƙura min ido cikin natsuwa. Me yasa kike son komawa gida? Kallon rainin hankali nake mishi saboda yadda tambayar shi ta zama ta rainin hankali. Miƙewa ne zan bar gurin, har yanzu kina da'irar birni na. Dawo ki zauna. Zama na ina kallon ƙasa tare da wasa da ƙasa. A duk lokacin da na lumshe idanuna, Airan ce a cikin shi. Wace ce ke? Ka kira ni ne kan ka ji tarihina? Ban kira ki dan na ji tarihinki ba, sai dai ina ji a jikina baki cancanci zama baiwa ba ne. Idan kuma zanen ƙaddara ta ce fa? Na tambaye shi. Babu shakka ba zan saki reshe na kama ganye ba. Don haka wace ce ke? Ni ba mutum ba ce. Ko ba ka ga ƙwayar idanuna ba ne? Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce min hakan ma ya yi. Idanuna na kan wuƙar shi, don haka burina ɗaya na yanka shi ko ta halin ƙaƙa. Miƙewa ya, ni ma na miƙe tsaye tare da wuƙar. Ya buɗe baki zai min magana, kawai sai jin kaifin wuƙar ya yi a gefen cikin shi. Ƙura min ido ya yi cikin mamaki. Me kika aikata? Sai lokacin na saki wuƙar tare da ƙwala ƙara. Jikina yana rawa, shigowar Nawas tare da wasu manyan fadawa guda biyu ya sa ni fashewa da kuka. Tasa ni suka yi a gaba har kurkuku. Ni kuma Nawas ya riƙe shi, shi kuwa Nawas ya riƙe shi suka nufi cikin gidan sarauta. Tun da ya zaunar da shi bai iya cewa komai ba, har Azizatun Nisa da 'yar shi Ilham suka zo, sun same shi ana gyara ciwon. Ba ta da laifi, ni na saka ta yin hakan. Yaya, me ke faruwa ne? Kafin ya yi magana Nawas ya riga shi, ƙura mishi ido ta yi sannan ta bar ɗakin. Duk da yana kiranta bai sanya ta ji a ranta za ta kula shi ba. Can kurkukun ta nufa tare da sawa a ɗauko mata Ikram. Tun da aka fito da take kallon ta, cike da mamaki yadda ta yi mugun kama da maman Ilham. Ɗauke batun ta yi tare da sawa a ɗauko bulala, ana kawowa ta sa a shiga dukanta. Cikin mugun ƙiyayya nake kallon ta, haka ita ma, duk da dukar da take min bai sa ni ɗauke kaina a kanta ba har sai da suka min dukan da ko kaina kasa ɗagawa ne. Ku yi ta azabtar da ita har sai ciwon jikin yayana ya warke. Haka ta faɗa tare da barin gurin suka ja ni zuwa cikin kurkukun. Inda aka shiga azabtar da ni, duk taurin kaina sai da na yi sanyi. Ba na iya kuka sai na zuci. Amma zuwa lokacin zuciyata tana gida, don haka duk abin da ake min gani nake domin lafiyar ƙanwata ake yin shi. Sai da na kwashi kwana 11 sannan ya zo da kanshi. Kallon juna muka yi sannan na wuce zan bar inda yake. Dawo da ni ya yi tare da kallona. Me yasa ba ki da hankali? Ya tambaye ni. Shiru ne tare da juyawa zan bar gurin, ya riƙo hannuna. Ya ratsa cikin gidan da ni sannan ya fito da ni ta babban ƙofa. Ƙwace hannuna na ina hararar shi. Me yasa kika tsani kowa? Me yasa ba za ki yi mu'amala da mutane ba? Ke kin fi son kullum? Ka san me? Idan ba ka da abin faɗa, na juya na koma cikin gidan. Na faɗa ina kallon shi, shiru ya sannan ya buɗe baki zai min magana. Na juya abuna zai bi ni, Nawas ya riƙe shi. Kai fa Sultan ne, sannan tun daga lokacin da kai arba da ita, ka watsar da komai naka. Sannan kar ka manta akwai matsala a gaba. Yau saura kwana 2 rak a kai su Samet. Me kake nufi, Sultan? Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon Nawas, girgiza kai ya sannan ya ce tun da na haɗu da na ganta na rasa komai. Ji nake kamar ni ba basarake ba ne. Nawas, ba na jin zan iya barin ta haka. Ba zan iya ba ma Samet kyautar da Allah ya bani ba. Ba zan iya ba su ita ba. Shiru Nawas ya yi tare da kallon shi. Amma yarjejeniyar sulhu tsakaninmu da su. Kai ka ce ka ba da ƙanwarka domin sulhu. Kenan za ka ɓadda Azizatun Nisa ne? Sante kenan za ka ba da Azizatun Nisa ne a rufe ƙofar tashin hankali ko kuma za ka sallama musu Ikram? Lokaci guda komai ya tsaya mishi, ba zan ba da su ba dukkaninsu. Ko da kuwa hakan yana nufin share daular Umayyad ne baki ɗaya. Ba zan iya sakar musu mata masu daraja ba. Sultan Abrad. Ɗagawa Nawas hannu ya yi tare da barin gurin, ranshi na ɓaci sosai.
Ko da Nawwas ya koma fada, nan ya tara manyan mutanen fadar ya musu bayanin halin da ake ciki akan Sultan ya ƙi mai da hankali, kuma nan da kwana 2 za su cika alƙawarinsu. Amma ya gwammace a yi yaƙi da ya ba da ɗaya daga cikin matan da ya yi magana a kansu. Nan kuwa suka tasa maganar a gaba. Bai iya kare kanshi ba, sai dai kuma ya kasa furta musu ko da kalma ɗaya ce. Kallon su yake tare da jin tashin hankali sama da komai a rayuwar shi. Yanzu kuna ganin na ba su Ikram? Yadda ya magana a raunace sai da suka sunkuyar da kansu. Bai sauke kai ba na ba sauke kai na ce ku yi ba, ina son ta ne. Zan nemi wata baiwa ta maye gurbinta, ita kuma ta tafi a matsayin baiwar da take kula da lafiyar wancan. Bayan hakan, Sultan Abrad ba zai yi ba. Kowa ya san halin daular Abbasid, kowa ya san yadda suke iya sarrafa makami a hannunsu. Idan suka fahimci an ci amanarsu, daular Abbasid ba kamar nan daular Umayyad ba ne, muna da sauƙin mulki da iya mu'amala da kowa. Kasancewar sauƙinmu ya sa duniya take mana kallon matsorata. Ba tsoro ba ne, muna da ɗimbin al'ummar da suke zaune don neman na kansu. Muna da masaniyar yadda suke guduwa daga yankin da aka farmake su zuwa yankinmu. Don haka ka yi ƙoƙarin gano shin waɗannan talakawan naka sun cancanci a zub da jininsu ko ba su cancanta ba. Kar ka manta miliyan 3.5 na dakarun yaƙin Samet su kaɗai za su tashi daular Umayyad. In ji Sheikh Saiful Badar. Shiru kowa ya cikin takaici ya miƙe tare da barin fadar. Sultan, a yi duk abin da ya dace amma banda ɗaurin auren. Su ma ba su buƙaci hakan ba, duniya kawai suke son ta san halin da ake ciki. Yana shiga ya samu amintacciyar baiwar shi Nagar, ya ce mata ki kawo min Ikram turakata. Yana jin wani irin tashin hankali, ji yake yi kamar ya yi wurgi da zuciyar shi. Ina wanke kayan da ake girkin kurkuku aka kira ni, tashi ne tare da nufar gurin. Ki zo, ba musu na bita. Cikin gidan sarautar muka shiga inda ta haɗa min ruwan wanka tare da turaren wanka. Haka na yi sannan na fito tare da gyara jikina. Bayan na gama ta bani turare na shafa, na shafe jikina da man zaitun wanda aka haɗa da turaren joda. Ina gamawa ta miƙa min wata riga iya gwiwata mai santsi irin yadin ƙasar Sin. Hannun rigar kamar igiya haka yake, sai gaban rigar da yake shara-shara. Kana iya hango ƙirjina da yadda suke. Ɗaura min wata abaya ta yi sannan muka nufi sashen Sultan. Tana kai ni bakin ƙofar ta buga aka ce ta shiga. Tare muka shiga sannan ta juya abinta rufe ƙofar ta yi. Juyowa yana kallo na sannan ya tako gabana. Riƙe hannuna ya yi a hankali ya ja ni har bakin gadon shi. Zare abayar ya sannan ya kalli jiƙaƙƙen gashin kaina. Ajiyar zuciya yake saukewa tare da matsowa kusa da ni. Yana ci gaba da zare rigar jikina, riƙe hannun shi na yi. Kar ka taɓa min alfarmata domin na abokin rayuwata ne. Bincike rigar ya idanun shi ya sauka a kaina, a hankali ya saki labulen gadon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.